Ba manzan Allah ba ne? Sunan Allah ne. Bil mu'minina ra'ufun, haka aka ba da cikin laqad ja'akum. Haka Allah ya ce da manzan Allah, ya ce kai ga mu'minai masu tausayi ne, kana da jin kansu. Haka Allah iya be shi akan yanda ya zauna da sabansa, ya tausaya musu, ya jin kansu. Ka taka shi sai ya janyo ka ya ce kan ku bata da Allah, ya haƙuri. To haka ne, shi taba shi ya bata da Allah ne kai tsaye. Shi za sai ya ja ka ce in bari haƙuri, ilallashe ka i baka wani abu ma wai dan dai kar ka sake ka shiga wuta. Dan taba annabi, ƙali iyar mai ashaba sa ya ce wallahi in ka rage wa annabi daraja daidai ka yanke farce wani dan har za ta farce da ake ciro ta, an gane ta yi, to ka dan taba wannan ta annabi wallahi sai kun bata da Allah, sai Allah ya watsar da kai. Ka koyaya? To duk wa'annan bayan Allah da suka fahimci wannan salati ya kai salati, ba wai ba sa yin sauran salatan ba ne, suna yi, amma da suka ga wannan akwai wani sirri a cikin sai suka riƙe shi, suke yin sa, suke yin sa, ya ratsa su, ya ratsa su, saboda ganin darajar take ciki. A ce maka manya-manyan malamai sun taru sun kasa gano fassararsa gaba ɗaya, yaya? Ka san ko ai ba ƙaramar rahama ba ce. Ice mai cika abin da irga shi zuwa su ne annabawan Allah. Nasirul haqqi ko bil haqqi, mai taimakon gaskiya. Waye gaskiya? Allah ne. Da kuma gaskiya, waye gaskiya? Annabi Muhammadu. Kaga magana ta kare. Nasirul haqqi bil haqqi, Allah ne da manzo Allah, kuma dama su ne tasarrafin gaba ɗaya, kuma dama su ne muradin. Duk wanda ya samu ɗaya wannan shikenan ya gama. Shine nasirul haqqi bil haqq wal hadi. To wa mai shiryewa ne? Ta hanyar wa yake shiryewa? Shi ya kawo mana Qur'ani. Duk karatunka a bakin manzon Allah ka ji karatu in ka zama malami, ko ba bakin sa ka ji ba. Duk karɓan tofi za ka yi alifun ya tashi, to annabi ne zo da shi. To ai ba shaidan ne zo ma ba, ba mala'ika ne zo kai da shi ce ma ga Qur'ani ba, a'a, a bakin manzon Allah ka ji shi. Shi ya so yake faɗa ce da sabbai Allah ya ce kaza, sai su rubuta. Idan ce Allah ya ce kaza ne, wannan ayar jonin sura kaza ne, sai a saukar da bakara nan, a saukar da tsakiya na ta dawo, sannan a dawo can a jona waccan da take a can, a ɗauko ta nan ma a da ita, wannan a mai da ita bigiran. Haka ba ake wa Qur'ani. Ba kawai a je wannan nizamin da malamai suke na Qur'ani, ai ba haka ya sauka ba, ba haka ya sauka ba. Yanzu ba Fatiha aka sa farko ba, to ita fara sauka Fatiha, ikira ce ta fara sauka, ko kowa ya san wannan. Siya ayyul mudassiru, siya ayyul muzammilu, su ne a jere. To amma in ka kula, ai ba a hakan aka jero su ba. A malamai da suka tsaya suka yi lissafi, suka tsaro ƙanana a ƙasa, duk su kulhuwan nan su suka fara sauka tun a Maka, amma su ne a ƙarshen Ƙur'ani, kuma haka ake karanta shi. Ko ba za ka ce malaman nan kuskure suke ba, saboda iya fahimta irin tasu. Ka ji dalili. To shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake haskaka ita wannan salati a zukatan bayansa, mai rabo sai ya kama. Kuma in baka yi ba za a ce ma kai kafiri ba ne ko kai da a'a, ta ɗauro ka riƙi wani salatin kai ma kana yi. Shi ma Shehu Tijjani za mu zo za ka ji yadda yake yi, shi ma haka ya ce, ice in ma ba za ka yi ba ɗauki wani salatin ka yi, kuma in kai duk ɗaya ne, in dai annabi za ka yi wato mu mun ci riba. Dama dai abin da ake so kakka shiru da bakinka. Tun da ya bayani akan ɗariƙar gashi nan waje-waje in Allah da duk da ina hararo lokacin ba zai bar mu a yi inda nake so ba, sai dai koya dama aka ɗan taɓa neman albarka ake. Saboda haka a ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa mata albarka sai ya baza mata a gun arifai, kuma suka zo su kuma arifi karatun da zai mata shi kuma daban ne. Wancan malami ne mai shari'a ya santa a haka, to shi kuma akwai arifi wanda in ya ɗauke ta akwai fassarorin da shi kuma yake a gunsa ba irin na wancan ba ne. Ka san tafiya tafiya ce, in ka je Maka kana fitowa daga nan mumbarin annabi kana fitowa ga inda annabi yake, in ka sha kwana nan kana fita wannan ƙofa ga inda ahalin sufa suke.
Ahli sufa ga su nan daga baya mu gina wajen, ana zuwa a leƙa a ziyarci gun, saboda mutane da in sun je su kwanta su zuba ruwa su ɗebe ruwan su sha. Da aka ga wannan sai aka gine gun kawai, sai dai ka zo ka leƙa ka yi ziyara a haka, ba a yadda ka je ka taɓa wajen ba, haka wanke gun ka ɗebo ruwan dan kana neman albarkarsu. Sai aka gine gun gabaki ɗaya. Su ahli sufa ɗin masana Allah ne, ba a iya zama da su, abin da za su iya faɗa kanka ba zai iya ɗaukewa ba, ba zai ɗauke ba. Kuma ko mu a nan a Ƙur'ani Allah ya kwatanta mana wani, akwai Haddur Buliya ko? Haddur sunansa Buliya, asalin sunansa kenan. Haddur an tsince shi ne akan wata koriyar ciyawa, shine ake ce ma Haddur. Tarihinsa ina da tsawo, daga rarrafe daga nan ya tafi ya kai Kaduna, yana jinjiri yana ƙarami, shekararsa 2, amma aka yi rinƙa rarrafe, wani sarki tsince shi a wani gari. Shi Haddur wannan da ake labarinsa a Ƙur'ani na cikin ƙala kenan. Amma kaga ai kashifi ne, da ya ganka sai ga ranar da zaka mutu. Kuma in ba Qur'ani ne faɗa wasu ya ce ƙarya ne, abun ba zai ba. Amma da shi Qur'ani ne ba da labarin shiru, ba mai musawa, da ka Musa kai ridda. To haka ne ai, tun da kissarsa kowa nan ya santa. Jirgi ya hau fa, jirgi ya hau kawai sai ga sun to ya ɗauki gatari isara ya sara. Annan Musa ya ce masa, dama tun da za ta tafi ce ba za ka iya tafiya da ice, zan iya. Suna tsaye, wani tsuntsu ya zo ya warci ruwa a bakin, sai ya ce da Musa, me wannan tsuntsu ya? Sai ce ruwa isha. Sai ce a ba haka ba ne, ya nuna mana ilimin da nake da shi da wannan Allah ya baka bai fi kamar wannan tsuntsun na ya ɗiba a bakinsa ba, ilimin yana na agun Allah a ji. Wanda shi Musa kawai abin da ya gani an sha ruwa an tashi. Ko shi ya kai gani ai, shi kuma haɗin shi kuma ga ilimin da ya gani. Sai ce to ba ka iya tafiya da ni ba, ka gani ina faɗar wasu abubuwa. Sai ce ai zan iya. Suka tafi ɗin da wa'annan suka to, shi hadir tuni an nuna ma zuciyar mutanen ya gani kashfi ne, ya ɗau diga ina sara. Annabi Musa kuma ya ce da shi, to kana fasarar jirgin nan, mutanen nan sun ɗauko mu kyauta. Ya ce kai dai ba ruwanka, in dai dan kyauta ne, to in ruwan ya shiga fa za mu nutse, ka sani. Yake fara sanar da shi. Sai ce ka ce ba za kuma tambaya ta ba. Sai ce to yi mashi. Aka yi gaba ya ga hadur duk inda ya huda sai ya ga mayafi, sai ya dan toshe gun, sai ruwa ya karu, sai ya fasa can ma. Sai ce hadur mun zo tsakiya ba, ka ga jirgin nan. To an shi gani yake ko kasa za a yi, in kuma an yi kasa duk za a hallaka. Ya lallaba a hankali har Allah ya sa aka tsira aka sauka. Ana fita sai ga yara su bakwai suna wasa, ya'yan Yahudawa kyawawa. Hadur sai ya ce Musa kana da wuka ne? Ice akwai ta farauta. Sai ce mu ganta, sai ya bashi. Sai ce kamo yaron can na tsakiya. Sai ce me za ka yi masa? To shi ka gani. Sai ce wani abu zan kai dai kawai riƙe mun shi. Annabi Musa a dokar attaura an hana kisa. Yagga da ya kamo yaron nan Habdur ya take shi, yaran sun gudu sauran, ya zauro kannan ya cusa mu a makogar sai jini. Musa ce to kaga ba ruwana wannan aiki Allah fa ya hana wannan, kaga tafiyar su kenan ba za ta yi tare ba. Suka yi gaba suka nemi a ba su abinci aka hana su, katanga ta haka za ta faɗi. Haddur ice katangar nan a tada ita, ice haba Haddur, mun nemi abinci sun hana mutanen nan ta faɗi mu ina ruwanmu da ita. To shi kuma Haddur akwai abin da Allah ya nuna ma a ƙarƙashin katangas. Sai ce to haza firaqun baini wa bainak, nan ne rabuwanmu da kai ya Musa. Da karatun da za a yi mai tsawo ne, amma sai aka datse tafiyar. Sai ya gaya ma ice wannan jirgin na kaza ne, na kaza ne, na miskine ne, kaji kaji kaji. Wannan sarkin da ito shi kuma ƙwace jirgin ya zo yi, sai na illata jirgin. Yana shigowa da ya ga jirgin alama halaka za a sai wuf, shi ma ya fita don su tsira da wannan jirgi nasu. Wannan yaro iyayensa masu imani ne wannan na yanka, shi ma yaron haka mai imani, amma awar da za ta shigo zai zama kafiri ta hanyar sa iyayen su zama kafirai. Sai na ga da za a kashe shi yanzu, shi dan aljanna, iyayen aljanna, to ba an taimaka an kashe shi. To kuma Qur'ani yake baka labari akan haka. Dan Allah in ba Qur'ani ne zo da kisan nan ba za a yi da ita ba, za a yi. To akwai kashfi wanda da ya gan kawai shikenan. Haddur wallahi idan ya ganka sai ya ga ranar da zaka mutu. Haddur fa Ce wannan katanga da ka gani akwai taskoki na marayu, ta kusan faɗuwa, kuma Allah yana nufin iyayensu mutanen kirki ne, shi sa Allah ya tsare musu su, Allah yake so su zo su tono kayansu. Annan Musa jikinsa i sanyi kuma i gano haka ne, shi kuma ba abun ya ce a ci gaba da tafiya ba. To duk irin waɗannan abubuwa ne na bayin Allah. Kaga hattar an ce ba annabi ba ne, an ce annabi ne, shi ma akwai saɓani a kansa da yawa, amma ga kuma irin baiwar da Allah ya bashi. To saboda haka ita wannan salatul fatihi, dan Allah a wannan zubin nata menene illa a ciki? Ko akwai illa? Kawai fa ana faɗar wani abu ne da Allah yi wa annabi a ciki. Kuma ko kai koma guda yanzu misali annabi tun daga annabi Adam har zuwa kan annabi Nuhu har zuwa ƙarshe ne ƙarshe hakan annabi Ibrahim, ba a yarda wani annabi al'ummarsa wallahi su mallaki kamar ahadari ba. Da ka rubuta kai ridda. Amma al'umma annabi Muhammadu, duk littafin da ka gani a kasuwa mutane suka wallafe shi, an yadda su su yi, gashi nan ko ana tai sababbi ma, wannan ya talifi ya fito, wani ya barna, wani ya gaskiya. To amma su a ba a yadda su wallafa ba gaba ɗaya, sai da kaji ana a Taura ko a ce Injila ko a ce Zabura ko a ce Suhufi Ibrahim ko a ce taban annabi Shisu da makamantan nasa annabi Idris. Amma mu ko sai gaji an ce akwai Buhari, akwai Muslim, akwai Turmuzi, sai a dana akwai Izziya, akwai Risala, akwai Askari, akwai Akarabu, akwai Adiya, akwai Misbahu Salik. Sai ka ji an ce an koma akwai Muhammadu Rasulullahi, akwai Anwal Muhammadiya, akwai Ashafa, akwai ai ta laya su ga su nan. In ka je kasuwa duk ƙarfin ka aka haɗa ma sifilai sifilai, wala ba ka iya ɗauka ba. Dan sai a haɗa ma sifili daga nan zuwa can, tudunsa da faɗinsa. Ka san ko aka ɗaura wani taban za ka iya ɗauka? Ko yunkura su ba za ka iya yi ba. Ka gani? Amma an yadda mu mai talifi, an yadda mu wallafi littafi. Da ba a yadda ba sai a mu irin wayancan mutanen. Me yasa talifin haihuwar manzon Allah alaihi salatu wasalam aka bar al'umma su yi suka yi gasu nan ɗuma ɗuma, sufulai ya fi dubu. Duk wanda ka je ka ɗauka sai ga wani sifili 10, wani 20, wani 30, wani 40, wani 5, wani 1. To da za ka je kai ta rubutawa ka ce da Allah tarihin annabi nake so, ai ta ba kana rubuta, ai ta ba, wallahi sai kai kayan trailer. Kuma tarihin manzon Allah ne. Saboda a rayuwarsa in yi haka sai sabon ciya ma'aikin Allah ka dan motsa ya ce kaza ne isa, sai a rubuta komai nasa, sai da aka rubuta shi. Ka gani? To saboda haka menene gaban kalmar da na tsaya? Walhadi mai shiryawa ila siratikal mustaqim, izuwa hanyar ka ya Ubangiji madaidaiciya. To me gaba? Wa ala alihi, da alayen annabi Muhammadu. Ahlul baitin nabi ne. Alayen annabi in baka so su ba ai kai asara. Su ne fitilar duniya, su ne fitilar lahira. Idan aka tashi alkiyama, Allah subhanahu wa ta'ala ana gumurzu da bala'i da musifa, an fara kowa hankalinsa ya fara tashi, ana cewa wane e Allah ce kai dan wuta ne, sai a ce zabaniya wa kama shi. Wane e kai ma dan wuta ne. La ilaha illallah. Ka san ko da an ce kai dan wuta ne magana ta kare. Wanda yake magana baya magana biyu shine Allah. Sai fa an kai ka. Ba nan duniya ba ne ka ce ka je ka kama kafa da wancan, a'a, kawai an yanke ma, an gama cikin ɗin komai naka. Akwai asarar ta yawa. A wannan gumurzu sai a ɗauko wani gado fari tas na azurfa, ina ƙyalli yana sheƙi. Sai Allah ce da mala'ika Jibril, sanar da masu wannan kayan. A wannan taron kowa ya shiru, annabawa da kowa mai matsayi da mara matsayi sun yi shiru. Sai Jibril ce kai ina Abubakar Siddiqu a nan? Sai ce gani. Sai Allah ce ka taso. Ka ji ba? Abubakar Siddiqu sai ya taso. Allah ce kawo kan wannan gadon ga ya can. Iji ya hau kai i zauna yana ɗan lilo da shi haka gada. Ga mutane a cikin wahala. Sai wani gado ita warwarwar izo ya tsaya.
Ja irin wannan gadan. Jibril ce ina Umar bin Khattab, ce gani. Allah ce ga gado nan je kawo. Izo ya hau yana lilo shi ma da shi kamar na wancan. Sai wani gadon izo shi ma kore, yana kyalli ina sheki a jikin kudura Allah yake zuwa, ba wannan in riko shi ba inda aka ra kawai towa zaka zai kamar jirgi izo ya tsaya. Ina Usmanu Zunnuraini gani. Allah ya ce ka je kawo wannan gadan. Iji ya hau kan wannan gadan ya zauna, suna lilin su su uku. Sai ga wani gado kore fari ja yana kyalli ina sheke kamar darduma. Ina Aliyu dan Abu Talib ce gani, ce Allah ce taso hau wannan gadon ka zauna. Sai ya hau ya zauna. Can sai wani gadon izo irin wannan kore da ja da farin izo warwar, sai ce sai Allah ya ce da Jibril to a kirawo Ahlul Bait, a kira ahlul baitin Annabi Muhammadu. Ce ina Hassan, ce gani. Allah ya ce ka zo ka hau. Hassan ya taho izo i zauna. Wani gadon izo irin wannan, ina Hussein, ya ce izo i zauna ana. Ina Muhsinu, shi ma ita so dan Fadima ne, kanan Husaini ne, shi ma izo i zauna. Ina Ruqayya, ina Zainab, ina Umma, ƴaƴan Ali da Fadima kenan. Ce su zauna. Suna zama sai Allah ya ce to Jibrilu aje a kewaya da su ta kan mutane, kowa kansa ya kasu, kuma suna kan mutane suna yawo suna ganin adadin bayin Allah gaba ɗaya. Sai sun gama gani sannan Allah ce to aje a kai su aljanna. An tafi za a kai sai manzo Allah ya miƙe tsaye. Yana miƙe ya tsaye sai mala'ika Jibril ce ya Rasulullah ya aka yi da? Sai ya ce a ban taɓa jin daɗi ba Jibril da farin ciki kamar wannan abin da Allah ya min. Sai ji kira daga jiha Allah, ya Muhammad ya Ahmad, wannan ranar taka ce, wannan ranar duk wanda ya samu aljanna ta hanyar ka zan bashi. To daga nan waɗanda suka san ba sa girmama wanzan Allah sai tunani fa fara canjawa, ashe haka abin yake. To kuma ga ranar kyautar da Allah zai bayar, amma ce dan annabi zai bayar. Wanda ya san shi baya abu dan annabi kawai sai zargi kansa, dama ya san ta ɓaci, abu ya lalace. To ai mu da muna tunani ma ko a nan duniya ba gashi ba, sai ka bayar dan wani, bare dan wannan izo ma da addini, dan wani ma sai ka bayar. Tawassuli in ba ka yin sa, ai duk me yake zaune ma da duniya yanzu ba tawassuli ba ne? Alfarma ba ita ne tawassuli ba na ba. Ban da ikon in je gun wani kawai ka shige mun gaba, ka tafi da ni, sai ka tinkare da ni shi. Dan na zo na roƙi Allah, na roƙi Allah, na ce Allah dan ƙadarin da kai wa Annabi Muhammadu, Allah dan martabar da ka bashi, dan darajar da ka bashi, Allah dan hasken da ka bashi, Allah dan sunansa da ka yada a sama'u gaba ɗaya, Allah dan sunansa da ka sa kiran sallah da iqama da tahiyya, Allah dan sunanka kai da shi wanda ka hada shi, Allah ni mai laifi ne, Annabi Muhammadunka na san mai daraja ne abun, Allah kalle shi ka bani abun. Allah ba zai baka abun ba. To wannan me wani abu a cikin wannan kuma? Ka ce baka bi ta gidan annabi kai kan Allah kake so ka je kai tsaye, to ya za ka je? Kai na za ka je? Ka san ba zai yi ba ai. Kullum abin da ake so mutum ya daɗa ganewa, wallahi a tsarin mu nan duniya ma an yi. Duk nan cikin mu nan ba wanda ya san, ko da yake ban san ko akwai wani bawan Allah daban ba, ba wanda zai je a yanzu ya tunkari Buhari kai tsaye je wai igan shi, ko akwai? Amma idan na kusa da shi suna nan tare a manne, ya ce da shi kai akwai wani ai yana son ka yi ma hidima yi kaza, shi so ike kawai idan ka, sai su yi alƙawarin ce to shi kenan ba komai zan ma magana. Kullum yana taɓa to an ba shi rana kaza, da ya zo ce kai ka zo za ka je. A taho da shi ana tafiya ga jami'ai gaba da baya suna kiyayewa da shi, a zo a zaunar da shi ga shi ga Buhari, waye kai shi? Ba sula ba ne, ba tawassuli ba ne, amma shi ba zai iya zuwa ba ai. To kamar haka ne fa, shi ne zuwa gun Allah, kana so ka je wa Allah lafiya, je ka da Annabi Muhammadu, wallahi komai naka zai tafi daidai. Amma da ka samu kuskure annabi magana ta lalace. Wa ala alihi haqa qadarihi. To shi ma nan an mata fassara 11. Haqa qadarihi, Haƙiƙanin darajar annabi yaya take a gun Allah? To shi ma irin wancan alfati ɗin fa nan aka yi ta yawo a nan wajen, kamar inda na ce lokaci ne babu haƙa ƙadar hidin nan. Wane ne zai gaya ma haƙiƙanin yanda Allah ya ɗauki manzan Allah? Babu shi. To da suka rinka fassarori a waje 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 waje, shi ma haka suka jera shi a takaici. Sannan wa miqdari azimi aka kuma jaddada ta, aka ninka ta. Ya Ubangiji, da yanda ka san irin darajar da ka bashi mai girma a gunka ya take, waye santa? Babu, wallahi wa alamu kawai. To da Allah, a wannan salatul fati menene illa guda ɗaya a ciki? Kaga ba wata illa. Shi sa abinda mutum ake buƙata da shi, in za ka karanta ka karanta, in ba za ka karanta ba kakka soke ta, kai shiru da bakinka, shikenan magana ta kare. Domin in ka taba ta, wanda aka yi wa kake taba shi ne manzo Allah. Ba wani wanda aka faɗa ciki in bar da manzon Allah da sabon annabi, sabai kuma kaji matsayinsu, shi yasa da shigo ma da su. Alaye kuma kaji yadda suke ahalin gidan annabi. To ne ne baya ciki? Kaga kowanne da darajar da Allah ya bashi, kuma duk wanda ka taba cikin wa'annan zaka iya zamewa, zaka iya tuntube. To akwai Jauharatul Kamal, akwai wannan. A taƙaice, Shehu Tijjani ya yi karama 21, ba mu ɗauki guda biyu. In muka ɗau guda biyu, sai kuma a gato Shehu Tijjani wani irin matsayi Allah ya bashi a cikin nuƙaba'u. Akwai nujaba'u, akwai amdu, akwai sayyahuna fil arli, akwai kudubi, akwai gaufu, akwai auliya'u, akwai mai ilimin lahutu da lasutu da malakutu. Wani iri ne shi nasa, kuma ya aka isa shi, ta wace hanya isamu? Sannan sai kuma a zo, shin ɗariƙan nan waya take, mai ake karantawa a ɗariƙan? An zo an zauna, sunan Shehu Tijjani ake kama ko sunan Shehu Ibrahim ake kama ko sunan wani? A'a, to me ake zama in an zauna, me ake karantawa? To kaga yana da kyau ko da a gurguje ne, ko da kalma ɗaya, tare da dai na san akwai 'yan wazifa, akwai 'yan wurdi, 'yan lazimi, duk sun san abin da ake. Amma fa zakir ne, fa inna zikira tanfa'ul mu'minina. Ka Allah ya ce da manzo Allah da tunatar da su, tunatarwa za ta amfanar da mu'minai su ƙara zabura. To bismillah, wannan din to lokaci goma ta ko ta wuce? To abin da za a yi, a bar wa'annan, ai karama ƙwaya biyu ko? Shi Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu matafi ne gun hailala la ilaha illallah, matafi ne wajen istighfari. Istighfarin nan Allah ne ce da manzon Allah yayi, wastaghfirhu innahu, haka Allah ya ce masa. Sai da ta kai annabi zamansa da tashi istighfari yake. Aisha ta ce da to kai baka da zunufi ka yau, ice Allah ne ya ce in kin ji Allah ya ce yayi abu akwai hikima akai. To sai malamai suka gano a cikin istighfari akwai sirri. In ka yawaita yin sa, bala'i baya samun ka, musiba ba ta samun ka, ta duniya da ta can lahira ba ta samun ka. Ba abin da zai mai da kai kamar yau babu ka tafe ka fiye da istighfari. Istighfarin nan wanda muka sani, kuma Qur'ani ya ce kai kai ma kayi da safe, kayi da yamma. Shehu Tijjani ya riƙe wa'annan abubuwa da irinka istighfari, yana ta istighfari, yana yi, yana yi, yana yi, yayi a tsaye, yayi a zaune, yayi a kwance, in yana tafiya yayi, in ya ajiye goshinsa a ƙasa irinka buga ina ta yi, tare da bai wancan wani abu ba, bai wancan kowa ba. A'a, kawai ya ga tunda Allah ya ce annabi yayi wannan bai da zunubi, ƙura ba ta dira jikin annabi saboda tsarkinsa da tsarkin kayansa. Amma Allah ya ce ya istighfari, to ya shi kuma sai ga to baya da sa akan wannan, sai da sa akan wannan, yana ta yi, yana ta yi, sannan ya koma hailala, ya koma salatin manzo Allah. To da ya je kan salatin manzo Allah, a nan sirrinsa ya fashe masa.
Sai ga mazaje guda biyar. Abin da yasa ban kawo sunan mazaje da iya wace ya wace ba, ina dunkule abin ne kawai, dan wannan sai ya janye lokacin ba a je kan inda ake so a yi ba. Sai haɗu da mazaje guda biyar, wasu kudubai ne, manya-manyan waliyai ne. Da su suka gaisa, sai yake cewa da su, menene abin da kuka riƙe, mecece matafiyarku? Sai suka ce matafiyarmu da abin da muka riƙe shine salatin manzo Allah. Sai ce gaskiya ne. Sai suka faranta mar da abin da ina cewa yake yi, dama al'adarsa kenan. Sai su kuma sun shigo mar da shi ma wannan abin. Sai ce alam kun zama yan uwana, wanne kuke salati? Wannan yayi salati kaza, wannan i kaza, wannan i kaza, kowa da wannan yayi. Sai ji a ciki ba salatul fati. Sai ce ni kuma kun ji irin na da i wannan salatin wa'annan manya-manyan waliyai. Sai suka ce kako salatin nan mun ji labarinsa, amma inda za mu samu haƙiƙaninsa a bakin wani shine ba mu sani ba. Yace to gani sunana Ahmadu, kuma ina da shi na haƙiƙa. Ka ce to ka ba mu. Ya tsaya ya ba su a nan da suka rinƙa yi, suka rinƙa yi, suka rinƙa yi, sai ya tafi gida. Ina tafiya, to ina da al'ada, al'adar da yake da shi yana da tausayi, ina da karamci ƙwarai da gaske. Kuma wallahi tare da wannan matsayin da Allah ya bashi, idan ya ga mai furfura ya taho tsoho, sai ya ratse go ɗaya haka, hankalinsa ya tashi, ya tausaya wannan tsohon, duk abin da yake jikinsa in yi ɗiba sai ya bi wannan dattijan. Kaji shi tsarinsa, shi sa baya zama da kuɗi a tare da shi. Yana ganin mabukaci kawai haka zai idan ka kawai sai ya bashi, sai zauna bai da komai. Ka san haka Annabi Muhammad yake yi. In dai mabukaci ne to wallahi sai gidan Annabi ta kai ba komai a cikin gidan, kana zuwa zai ɗauko ibaka. Kowa nan ya yarda da cewar Annabi ya yi wata 2 a gidansa, daga ruwa sai dabino sai nono, babu abincin da za a ɗora a gidan. Amma in ya baki dubu, in yi fito waje ya tara ya shi ɗaɗa maduka far, sai ya zama azurfa ko dinari a ɗiba a ciyar da su. Amma gidansa ba abincin, shi ba zai wannan ba. Amma in baƙo zo ba zai taɓa sai ya ƙoshi. Kaga ai a ce ma talaka shi shi ba talaka ba ne ko? To ka ji dalili. To duk wayannan bayan Allah suna ɗauke ɗabi'a irin ta Annabi ne su rinka koyi, su ma suna aikatawa. To ran nan shi Ahmad Tijani ina da wani mutum, ina daga cikin karamarsa, ya ware mutumin da ike masa ƙaho da wannan ike masa aski. To ran nan mai aski sai ya zo masa. To duk sanda ya aski sai ci a shi ai ni da kai ba kuɗi, ni addu'ar bakin ka kawai nake so. Sai ce to Allah ya ma albarka, duniyan nan Allah ya sa gama da ita lafiya, abin da ike gun Allah, Allah ya sa shi ka fi so fiye da abin da yake duniya, Allah ya baka aljanna. In ya nema askin addu'a zai taimaka har ya gama, sannan ya tafi. Ran nan shi da abokinsa su biyu sai suka shirya za su tafiya. Da suka shirya za su tafiya sai ce to kaga abin da za tsaya ni zan je gun Shehu Ahmad Tijani in ma aski. Idan nema aski na dawo, dan abin da ya bani sai in haɗa, sai yanzu sai mu tafiyar da shi. Izo ya gama aski, Shehu dan ce to Allah ya saka da alheri, Allah ya ma kaza, irin duk addu'an nan da yake masa. Sai ce to ai tafiya ma zan ce to Allah ya kai ka lafiya, abin ki Allah ya tsare maka. Sai ce to shi zan tafi dai. Ya ce to kuɗi yake so ko? Shi kuma ya riga ya nuna tun a farko ba wannan yake buƙata ba. Shehu Tijjani ya ƙyale shi kawai, je ya samu abokinsa, ya me ba ko? Ce ba addu'a kawai ya mun. Sai ce to ai ka tambaye shi mai ce ai nauyinsa nake ji ne, kuma gaskiya ni da yawan da na karɓa. Suka hau jirgi aka fara tafiya da mutane. Sai ya rinka cewa gaskiya ni da na sani, gaskiya farkon abun ban ce ya rinka barinsa ba, don yanzu a matsa nake, na so ibanu kuɗin nan gashi ya hana ni. Sai wannan yake cewa kai ka ce fa wali ne fa, muna cikin ruwa kawai muka mana shiru kwari in mun shige. Ta gaskiya ne ko? Gari mu je matsala ta zo. Yana gama rufe baki sai ga igiyar ruwa ta taso, ta rinka tsalle da jirgin, yana sama yana ƙasa, ƙarshe ya hantsalar da su gaba ɗaya. Wasu ka mutu, aka tura su jazira su biyan wani ɗan tsibiri na dutse, kuma dole mutuwa za su yi inda suka baro. Sai.
Sai ce kaga fa wannan matsalar yi da wannan bawan Allah da kai shine fa wannan abun ya faru. Sai ce eh wallahi, kuma da kaga yadda ake masa kai mamaki. To yanzu me ya fita? Ya ce ba wata mafita. Sai ce ah, ka ce da ni ai yana gani a nesa kamar a kusa. Sai ce gaskiya ne. Kuma ka ce yana ji daga nesa kamar a kusa. Ya ce ƙwarai kuwa. Ce to kawai kiransa za ka yi, in da ba ƙarya kake ba kira shi za ka yi. To ya san da mu nan mun shiga matsala. Sai ce haka ne. Sai ce ya Shehu Tijjani, ya Shehu Tijjani, ya Shehu Ahmad Tijjani. Shehu Ahmad Tijjani ina zaune, sai ya ce da Muhammadu Kabir ɗansa ne, sai ce leƙa ga kira nake ji, nisan kun fa sai daga nan zuwa Ɗanbatta, nisan da suka yi da shi. Ileko ce ai ban ga kowa ba. Sai ce ga kira ina ta ji. Sai ce da aka zauna, sai ya fita. Yana fita shi Shehu Tijjani sai aka matso da gun iga duhu wasu a cikin ruwa. Sai ji ana ta faɗa, ana ta faɗa, da ya kura ido haka sai ya ga gasu an hallaka, amma su gasu akan wani tsibiri. Sai ya ɗauki tsakuwa ya ce bismillah min Shehu Tijjani, sai ya garada ita fi warwarwa tana zuwa gaban, sai ta da wura tsakuwas. Suka tsorata, ba dama kuma a gudu kan wannan aljaziras. To ai can ruwa, nan ruwa, nan ruwa, kuma ga ta a gabansu. Sai ɗaya ce ka ɗauka, ta ɗauro saƙonsa ne. Sai ce kai ɗauko. Sai ce ka ɗauka muka ce ma ice to kai ka ɗauko ma ice to ba kai kai kiransa ba, kai ka kira shi ko kai ka kira shi. A ƙarshe shi abokin ne ya ƙoƙari ɗaukan nan da ya sai ɗebo da yashin wajen da tsakuwas. Sai ce to ga ƙasar wajen ta ɗauro ta nan ike so mu tafi. Sai ce to fara shiga. Sai ce kai ka san shi ba kake zama da shi. Ce wallahi duk irin wannan zai iya yi. Ce to fara shiga. Ce kai fara shiga. Sai ce to kaga riƙe hannuna. Ya riƙe hannunsa sai ya taka, ina taka sai ji shi a dandarin yashi. A yasa ɗaya kafar tasa iji dai. Sai ce to kaga wannan suka bi zirin gun suna ta tafiya, sauri suke, sauri suke, ga nan ruwa itaso in yi kamar zai haɗe da sai ya kauce. Suna ta gudu. Shehu Tijjani na bakin ƙorama shi kuma tsaye can, sai ga sun je suna zuwa. Sai ce ko to ka hannunka, ya ɗauko ne, ya ɗauko ne. Ya ce garin ya aka yaka. Sai abokin ya ce wallahi. Sai ce kai masa bayani mana kai. To ai shi da wai isanar da shi abin da ya faru. To ka san ba zai iya faɗa kai tsaye ba, zai gura gura. Sai ce gaskiya shi kawai shi wannan shi janyo mana wannan matsalar. Ashe ne ma aski kana dan baka bashi komai ya ce ka bari, to kuma a wannan sai so ka bashi, da baka bashi muka hau jirgin ya ta maganganu akan irin wannan magana, shine abin ya faru. Sai a ce to ba komai. Sai Shehu Tijjani dan ko wani abu kamar tsakoyi haka, sai ce buɗe a jihunka, ya buɗe, sai ya zuba ma, ya ce kakka buɗa sai ka gida. Ya kuma dan ƙwace da abokin, kai ma buɗa, ya zuba, kakka buɗa sai ka gida, ce ku tafi. Suka ce to ai zuwan sai dai mu mun fasa ma zuwan. Sai ya ce a za ku tafi. Sai ya ballo itace musu dan komi. Shehu Tijjani sai ku zauna a kai. Sai ɗaya ce to ai Shehu ba sandar da za a rinka yi ma haka, kuma sannan wannan abin a huje yake. A huje yake. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala sai ce ku zauna a kai, suka zauna. Sai ce to ku ta bismillah, da ya hankada su kawai sai jirgi ya tafi. Ya gudun da kowa sai da ya rufe idansa a cikinsu, ya kai su gaɓar da ake buƙata ya ajiye su. Suna fita suka tsallake, ɗayan ya ajiye zuciya ce ikalli ruwan nan, ya ce kai mutuwa ce fa a ruwan nan. Sai ce wallahi shehun nan mutumin kirki ne, kuma na yarda waliyin Allah ne. Sai ce da za a samu irin waɗannan waliyan kai musu abu kuma saka ma da alheri da an ji daɗi. Sai ce wannan al'adarsa kenan ai. Suka ajiye datse dai magana, suka gama abin da za su yi, suka zo jirgin suka dawo ta kansa suka tsaya. Wannan ina cewa to kai ka tsaya gaba, ce kai ga abin da ya faru, kawai ka ce bismillah da ya faɗa kawai, in ya ja ya ja, in mai ja mu samu wani jirgin. Tun da kalmar da ya faɗa kenan. Suna hawa suna faɗa ko jirgin sai ya tafi. Itace ne fa kawai zagaye shi kamar haka kawai ɗora su. Suka je suka dabe, ruwa bai tafi da shi ba, wani bai zo ya tsince shi ba. A haka suna zuwa can sai aka tafi gun Shehu Tijjani. Sai ce to ni daga yanzu duk askin da zan maka ba zan karɓi kuɗin ba. Yace a'a, ai tun da na fahimce ka kuma. Yace a'a shi wallahi ba zan karɓi kuɗin ba, kyauta zan rinƙa yi maka.
Amma duk sai tafi kai itacen nan ka tunkuɗa ni kawai. Wai a kai shi yake buƙata. To Allah ya kara mana ƙaunarsu. To ga shi dare yayi, wallahi na so ga jauhara ita ma ba a fassara ta ba. Ga tsari kuma na Shehu Tijjani wanda duk mai bin ɗari ƙasa, ga yadda ake wazifa, ga yadda ake wurdi, ga yadda ake lazimi, ga kuma irin abubuwan da ya faɗa na falololi da sauransu. To amma tun da lokacin ya tafi dole sai dai a haƙura haka. Allah ka samu dace, Allah ya ƙara mana bayan Allah, dukkan abinki kuma Allah ka tsare. Masha Allah.
Akwai tambaya guda biyu.
To. Na? Ja jauhara wai. To ga jauharatul kamal. Jauhara dama shi Annabi Muhammadu dama shi jauhari ne. Jauharin nan ba wani abu ne, abu ne na ado, gold kenan, ko lu'ul'u ko diamond ko dinariya, shine jauhara. To kasan a kullum in mutum bai fahimci abu ba sai ka masa dan uzuri, ko da kaɗan ne uzurin, amma za a faɗi ko da kalma ɗaya ne zuwa biyu. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة الحائطة بمركز الفهوم والمعاني.
Ya isa ɗan da baya kaɗan.
اللهم
Ice to ya mai dubun suna.
صل وسلم.
Ka yi salati. Salatin nan Allah ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ka Qur'ani ne ya faɗa. Da wannan aya ta sauka, Annabi alaihi salatu wassalam i karanta ta a gaban sahabbai. Ya Rasulullah, za mu maka salati? Ya shiru, sai ga Jibril ya zo, sai zo da salati Ibrahimiyya, wannan dai wanda ake yi duk da ya fi kala 20. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa baraka zuwa ƙarshe, an san shi dama. To sai Annabi ya zama shi baya yi, sai Allah ya turo mu Jibrilu. Allah ya ce ya baka wa kanka salati? Shi kansa Allah ine maka, ya ce kai ma kai wa kanka. Ba wanda mai imani ne zai kima salati ya zo gun Allah, Allah ya karɓi duk tsarkin aikinsa, sai Allah ya lalata aikinsa. Sai ya zo da salatin Annabi Muhammadu. Umar ne dama Allah ya bayas, ya ayyuhal lazina amanu, dama masu imani Allah ke kira, ba wanda bai da imani ba. Ya ayyuhal lazina amanu sallu alaihi, ina masu imani ku yi masa salati. Kaga magana ta kare. Ba sa ce ya ayyuhan nasu sallu alaihi, a'a, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani. Allah ba kowa kira ba sai wannan iya da Allah din ko shi Allah ya ce yi. To wasallim, sannan ku sallama wa manzan Allah. Shine duk wani abu na aminci, wani abu na daraja, wani abu na albarka, wani abu na cika, ka danganta shi da manzan Allah. Duk abu na tawayaya, abu na kaskanci, abu na wulakanci, ka janye shi gabarin manzan Allah. An gane ai? Shine salli wa sallim kenan. Bayan sallama da kai, sallama ita ce duk abun da ka gani na matsala ne, kar ka sake ka kara shi ga Annabi ko gidan Annabi. Duk abun da yake na alheri ne cikakke, jingina shi da Annabi da gidan Annabi.
على عين الرحمة ربانية.
Allah kai salati ala ainin rahmati, ga ainihin rahama. Wa ma arsalnaka
إلا رحمة
illa rahmatan Lil alamina.
للعالمين.
Allah ce ya Annabi Muhammadu, ban fa aike ka duniya ba sai dan kai ka zama rahama ga mutane baki ɗaya. To ka ga me abin illa anan? Dama shi rahama ne, kuma aka siffata shi da rahamas. Ainihin rahamatu, ainihin rahama a gun Allah shine manzon Allah, shine ainihin rahama a gun Allah. Kuma sai Qur'ani ma yazo ya ce Ban aike ka ba dan sai kai rahama ne ga al'umma gaba ɗaya. To kaji yanda Allah ya ce masa. To da aka faɗi wannan kalmar, yanzu kalmar nan ta zama illa? Ga da illa ce a faɗe ta, kaga ba za a faɗe ta ba kenan. Me gaba?
والياقوتة المتحققة.
Sannan kuma kai dama gol ne, ya kutu ne, shi isa Uwaisul Karni da Allah da Annabi alaihi salatu zai wafati, sai ya ce musu to akwai wani bawan Allah yana karni, Uwaisu sunansa, Uwaisul Karni. Umar, Abubakar, Usman, Ali, idan ya zo ku ce yi muku addu'a in ji ni. Wa'annan fa an ba su aljanna, amma aka ce su nemi wancan bawan Allah ya addu'a, kudubi ne kawai. Kaga an ka kula za ga cewar Abubakar an ba shi aljanna, Umar an ba shi aljanna, Uthman an ba shi aljanna, Aliyu an ba shi aljanna, amma annabi ya ce ku nemi yi muku addu'a ku ce ma inji ne. Yanzu duk duniya ba mai iya bin uwa sau da kafa kamar sa, babu shi. Allah bai halice doron ƙasa ba, kamar Allah ya ce masa. To kaji abin da ya janyo aka ce shi kuma aje ya addu'a. Kudubi ne na wannan zamanin. To amma tun daga annabi kudubancinsa ba zai tasiri ba. Kaji dalili shi sa. Amma annabi sai ce in yi wafati shi annabi babu shi, to ku nemi ku yi muku addu'a, kuma haka aka yi. To wannan a wasu karnin da iso sahabbai, Abubakar in yi zo ce da Allah na akwai mutanen karni, an ce ai babu, babu yan yamana a nan, a ce babu, har yau fati haka. Zamanin Sayyidina Umar, rannan wani ayar ya zo daga Yamani, sun to da dabbobi, raƙumai da ƙananan dabbobi da shanu sun zo. Sai na Umar izo yana cewa da Allah akwai yan yamana ana, ka ce akwai. Da suka zo sai ce akwai Uwaisul Karni a cikinku? To akwai shi, amma su a gunsu amiri na duniya ba zai tambaye shi ba, kaskantacce ne, wulakantacce, ba ma saka shi a cikinsu. Kiwon dabbobi ike, ina can daji cikin dabbobi a zaune. Suka ce ai babu, wai su wanda muke da shi ba za ka tambaye shi ba, ya halifatar Rasulullahi. Sai ce kamar ya yake? A yaronmu ne, muka babbawa ma muka ɗauke shi, jiran dabbobi ike mana, ina can bayan waje. Sai ce shi kenan. Sai Umar ya shiga gida. Da Umar ya shiga gida sai rawani ya ɗaure ƙafarsa kamar mai ciwo, ya fito da rarrafe, ba wanda zai taɓa cewa wannan halifan manzon Allah ne. Izo ya shirya ta ciki, ba wanda ya gane, sai ya tafi wajen dabbobin nan. Yana tafiya, yana tafiya, da ya je cikin dabbobin sai ga wannan mutumin ya miƙe yana ta nafulfuli, yana Allahu akbar, sami Allahu rabbana wal Allah, yana ta yi. Da ya ji maganar Umar yana dan motsi haka, sai ya sauri, sai ya sallama, sai ya ɗau sandarsa kawai. Shi ba sallama yake ba, baya so a gane shi. Sai Umar ya ce ajiye sandan, na ganka, duk na bulbulin a gaba na kai su. Ya ce kai ne Uwaisul Karni? Ce eh. To annabi ya ce kana da sifa guda biyu, leɓenka na ƙasa babba ne, nan ɗinka kuma akwai ƙyasbi ma keke. Umar ya ƙasa an fitar da haka, sai ce wallahi kai ne, annabi ya ce kai mana addu'a kuma zo mu kai ka cikin gari. Sai ce a ice a wallahi sai ka je, annabin ya ce kai addu'a. Eh, kawai kenan ya to da shi. Yana zuwa ya ce ku ina yan Yamani? Ai wannan shine Uwaisul Karni. Suka ce eh shine. To ai me ya haɗa ku da wannan? Yace annabi kan yi wafati, ya ce idan ya zo wannan mu nemi mana addu'a, yana da wata daraja duk duniya. Annabi ya ce ba bin uwa kamar sa, akwai wani matsayi da Allah ya bashi. Ka san ko annabi fito ya ce wannan mai kaza ne, kuma duniya inda take da yawa lalle an kalle ka a kuma kallon ka. A wasu ai mana addu'a, annabi ya ce kai mana addu'a. Ce to dole abu umarnin annabi, yayi addu'a, yayi addu'a. Sai na Umar ibo takarda ya ce to in an je gwamnan Yamani ya biya a warsu kanni gida, ya ba shi shanu, ya ba shi raƙumai, kuma ya daina kowa kiwo. Yana da matsayi a gun Allah wanda da an gane matsayinsa ma da ba a sa shi wannan aikin ba. Wayannan da suka to da shi din jikinsu ya san ya mutu, wanda suke kyararsa, a tunkuɗe shi, a doke shi, a kora shi daji, ana towa hanya sai suka ce to kai da kake an ba mu sani ba, Dan Allah kai haƙuri. Wannan ya ce kai haƙuri, ni ma yi min addu'a, ni ma yi addu'a, shanu na nawa ne kaza ne na baka. Aka tara mai shanu, ina zuwa ya mani gidan da aka fara masa da izo i gani sai koma bayan gu ice to Allah, wa'annan mutane ni ban so su fahimce ni ba, amma Allah tun da ka sa sun fahimce ni, Allah dan martaba annabinka Muhammadu, Allah ka ɗauke ni ka sa in bar garin nan ko in daji in je in mutu a can, kawai ni wajen ka nake so in tafi, in sun wannan za su shagaltar da ni. A wasu kan da ya tattara ka'i nan har yanzu ba a ga tarihinsa ba. Kaji inda bayan Allah suke a wai surkar ne, kuma tarihinsa duk gashi nan altafai, malam mai Buhari shi ma ya kawo shi. Duk dai a taƙaice wannan malaman sun kawo wannan tarihin wannan a wasu karnin, mashahuri ne, kowa ya san shi. To shi sa ala ayyi halin shi annabi alaihi salatu wassalam yakan hango abu ce kaza ne kuma kaza din ya faru. To ainihin rahama ta Ubangiji gaba ɗaya shine manzon Allah. Sannan shi gol ne, al-yaqut ne shi annabi. Kowa ya yarda cewar na dan mani ne shi, kuma mani ma ba guda ɗaya ba, mani ɗaya baya mutum sai biyu, na ƙugun namiji da nan ɗin haƙarƙarin mace da nan da tsakiyar nan ɗinta, su ake zuƙa, a zuƙi naka a haɗa su a mahaifa sannan su tashi mutum. Amma shi annabi Muhammadu an samu bambanci irin wannan matafiyas. Ziri ya rinƙa na haske, ishiga nan, ishiga nan, ishiga nan, ishiga nan. Mu gode wa Allah da Allah ibar annabi Muhammad ya fito a cikin mu a mutum. Ba ƙaramin baiwa Allah imana ba, wallahi baiwa ce mai girma. Da Allah sai mai da shi rana mai kama da rana ko kama da wata ko wani tauraro ko wani abu daban a rinka gayi can, ba kowa ne ma zai iya gano shi ba. Amma la sai fito da shi a cikin mu kuma ya ce mutum ne amma kamilul kalki, mai cikakkiyar halitta. Sai kuma to ka ɗora akan nan, shi za ka ce Muhammadu bashar la kal bashar bal huwa al-yaqutu bainal hajar. Shi manzo Allah mutum ne, amma fa ka ɗauke shi irin ka, a ba irin wannan mutum ba. Shi gol ne tsakanin duwatsu, jauhari ne shi manzo Allah. To ka ji dalili. Saboda haka shi annabi ba a ɗaukar sa mutum ne kamar cibarkatai irin mu haka, a'a, shi daban iki, da an faɗe shi mala'iku nutsuwa suke, manya-manyan annabawa nutsuwa suke. In an faɗe shi sai Allah ya motsa, sai al'arshi ta motsa, sai kuma yi masa salati. Kaga magana ta ƙare. Wa za a faɗa Allah ya wannan in ba manzo Allah ba? Babu shi. To shine ya kawo wannan a wajen. To a taƙaice duk haka ta tafi har izuwa ƙarshen ta, kamar inda salatul fati ɗin nan take shi ma haka ne. Yanzu an koma an ce sai an ɗauko, dama mun sha bayanin kan hasken annabi ya zo nan, ya zo nan har izuwa ƙarshe. To in ka ɗauki gol ɗinsa a haka zai tafiyar da kai, kai ta ɗora karatun ka iki ƙarewa ma karatun a taƙaice. Don annabi akwai shi da faɗi ƙwarai da gaske. Saboda haka, saboda lokaci dai, na ji malamin yana ɗan taɓa ni.
Allah ya ƙara lafiya.
Yawa.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Abinda aka karanta mana Allah ya sa mu amfana alfarman manzon Allah. A yan uwa akwai tambaya guda biyu.
To me amfani ai idan aka faɗe ta to sai
Aikin mu kenan kwanan nan ne. To Allah ya saka da alkhairi. Akwai tambayoyi guda biyu. Na farko dai yana tambaya akan mutum ne ya yi mafarki ya kashe mutum, ya mafarkinsa yake? Allah ya ƙara lafiya. Ita ta fara zuwa.
Idan mutum ya mafarki ya kashe mutum a cikin ta'abir ru'uya na Shehu Imamu na Gazali, wani mutum ya zo ya ce masa ne mafarki na kashe wani, sai ce ka san shi ko baka san shi ba? In ka san shi ka kashe shi to za ka faɗa haɗari a nan kusa, wato za ka faɗa cikin musifa in ka san shi kenan.
In ko baka san shi ba, to in akwai tafiya a gaban ka nan kurkusa, dan janye tafiyar ka kai ta, kai ta istighfari dai, kuma kai shiru da bakinka. To kaji yanda ya gaya masa waccan fassara ba kyau, wannan ma ba kyau. Allah ka samu dace. Yawwa.
Allah ya ƙara lafiya.
Kuma sannan akwai munja, akwai saƙi.
Na'am.
Munja shi ike ciyar da sarkin Masar Kuɗuferu, saƙi shi ike shayar da shi giya. Shi saƙi mafarkin yayi mafarki cewa yana tatse giya zai bai sarki. Shi kuma munja kawai da saƙi giya masa sai ce ai ni ma nayi. Sai ce kai ba kyau ba ka yi mafarki ba ka ce kayi, in an fasara ma ka za ta faru. Sai ce nayi mana. Sai ce to ba Yusufan yazo. Suna zuwa sai ce ya Yusufa ne mafarki, wallahi mafarkin da ne ina tsaye ina ɗauke da wani ɗan yabbaka, wato mu ce faranti, a tsakiyar kan na akwai waina aka ce gurasa, sai na ga tsuntsaye suna tsatsaka a kai. Yusuf ya ce ha ka gani? Ice ce wai ce to Allah ya kiyaye. Sai ce da saƙi shi munja tsaya ka ji fassara mun, zai ta ɗauro tallan gurasa zai ce zanne kuma ba zan yi ba. Shi a tunaninsa kenan. Sai da aka zo ya kira su yan zaman ya ko abokan zama na a kurkuku, kai za ka ci gaba da shayar da sarki giya, kai kuma za a turo a ɗauke ka, za a je a kashe ka, a jefar da kai, ungulaye ko tsuntsaye za su rinka tsatsaka kanka. Sai ce to dama ƙarya nake, ce qudiyal amru, ƙarya nake, ce qudiyal amru, ice tuni magana ta ƙare, haka za ta faru a kanka. To yasa shi kansa mafarki ba a bakai ba, in ka ce kayi ka je gun wani zo doka ma wata fasaras, to in kai wasa haka ce take faruwa a kai.
Allah ya ƙara lafiya. Ya tambaya ta biyu yana cewa direba ne ya yi haɗari da mutane, sai mutum biyar suka mutu daga ciki. Bayan kwana biyu sai mutum uku suka mutu, takwas kenan. To yaya zai yi azumi na kafara? 60 zai yi ko kuma kowanne gawa 60 zai masa? Allah ya ƙara lafiya.
Tafiya. To ka gane ko?
Allah ya ƙara lafiya.
Akwai kaɗewa, akwai yana kai abun ya faru yana ciki shi ma da shi. To wanne yayi?
Yana ciki, shi ne direba yana ja aka yi hatsarin haka ta faru.
To Akwai abu guda biyu. Na farko, idan akwai wanne ya ɗora wani a baya a doki haka, tunda a lokacin baya da suke fasarar babu mota ba mashin da sauransu, sai dai akan ɗauki wannan dabbobin su zama su ne kamar wa'annan motocin da sauransu, da su dole ake ta'alliki ko? Saboda haka ya ɗau wani a baya ɗora shi, suna gudu suna gudu suna gudu, sai dokin ya ci karo da wani abu, gaba ɗaya suka faɗi. Shi wannan na bayan kansa ije iddaki wani dutse sai ya buɗe, kaga sai ya mutu. Sai je gun Malam Shehu suka yi raju, ce to aka rama kallawo, wallahi wani haɗari na faɗa, kaji kaji kaji. Sai ce kana kai kai ma? Ice eh. Kayi ne dan ka kada shi sai duk kuka faɗi? Ce a'a. Ba ka da wani haƙo tsakaninka da shi? Ice babu. Sai ce haka ne, to ka je ka yi istighfari, kuma tunda kana kai abun ya faru ba wani abu da za ka yi, sai dai in ka ga dama saboda shi Allah mabuwayi ne, ka ɗan yi wani abu ko na azumi ko ka ɗan ciyar ko dai ka wani abu. To kaga idan mun duba za mu ga cewar duk da wasu malamai suna ba da fatawa cewa shi gudu ike yi, abun ya faru da gudu ike yi, in an guje ike ya san haka ɗin za ta iya faruwa, kuma in ta faru ba za a yi escape ba, za a kubuta ba. To in wannan ta faru gudu ne sosai abin ya zo ya faru, shikenan in aka yafe masa masu haƙƙin gawar, sai kuma izo tsakaninsa da Allah, sai zo ya fara wannan azumi. Yana yi kuma yana hutawa, amma ana jera in yi kamar 10 sai ya ɗan huta, ya 10 ya huta, an yi na wata ɗaya wata biyu ya gama na ɗaya, sai ya rubuta wane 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 har ya gama. To haka ne ko?
Allah ya ƙara lafiya.
Haka ne ai, an gane ai.
Ai yin kuma ai shi ya fi alhairi akan yaƙin. Ai shi ne dalili. In Allah ya ba da doka ya ce in an yi kaza a yi kaza, to in kana son zaman lafiya yi. In ba kai ba za ka yi a kabari, sannan ka yi a tashin alkiyama, kuma Allah ya ce ka biya shi haƙƙin wannan ran, ya za ka yi ka biya? To wannan azumin shi yake kafara ai da haƙƙin gaba ɗaya a gun Allah ya gafarta maka. To kaga in ka ki kana tunanin kai ba za ka yi ba, kaga ai da matsala a gaba. Duk dai abin da ake so gaba, duk wanda ba tsoron Allah a ransa to magana sa ta lalace. Allah ka samu dace. Shikenan ko? To salatu 10 ga annabi
sallallahu alaihi wasallam.
Iyayenmu da kakanninmu da suka rasu Allah ka musu rahama, wanda muke tare da su Allah ka raba musu lafiya, bukatunmu na alkhairi da nasu Allah ka biya, mu da su Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka kyauta ƙarshen mu, Allah ka sa ƙarshen mu kyakkyawa ne, Allah ka rufe asirin mu duniya da lahira. Duk wanda izo nan ku kuma Allah ya saka muku da alheri, Allah ya biya bukatunku, dukkan abin ki Allah ya tsare muku, Allah ya sada ku da alheri, alfarma annabi alaihi salatu wassalam. To bukatun suna da yawa, Allah duk ya san bukatu, Allah ya biya. Makaranta Fatiha da Alam Nashara. Bismillahir rahmanir rahim. Da inna anzalnahu. Wanda suke hidima a wannan go wajen daura kayan nan da abubuwan da suke, Allah ya saka musu da alheri, Allah ka biya bukatunsu, Allah ya faranta musu abin ki, Allah ya tsare musu. Wayannan shehinai kuma Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka musu da alheri. Mu karanta Fatiha. Ala nabi wa sallam ala sayyidina Muhammadin allazi ma wa ala alihi wa sahbihi بسر الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.